Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yanwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci a cikin kuma sabon labarinmu mai ɗauke da barkwanci da kuma nishaɗi. Daɗin daɗawa kuma yake ɗauke da wa'azantarwa da tunatarwa kamar yadda labaranmu suka saba. Wannan littafi mai suna Hatsabibin Yaro, marubuciya Amira Adam ce ta rubuta, da fatan za ku nishaɗantu. Haka zalika Hajiya Nafisa ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi ya kuma biya mata buƙatunta na alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, zan jagorance ku a wannan littafi mai taken Hatsabibin Yaro har zuwa ƙarshe. Mun gode. Hatsabibin Yaro kashi na ɗaya. Fuskar Halifa ɗauke da damuwa ya ce, Inno gaskiya zuwa gidan Nusaiba da matsala saboda ko kaɗan ba na son ta yi nesa da ni. Na shaƙu da matata, ba na son ko nan da can ta je, kawai ku yi haƙuri ku bar ta nan. Ino ido ta zura masa tana ganin rashin kunyar 'ya'yan zamani ido biyu. Kafin ta yi magana Gwaggo ta karɓe zancen da ka ji min yaro da sabuwar salawaitin fitsara ido biyu. Mu za ku gwada fitsara da rashin kunya? Mun ga tattabaru ma wajen soyayya. Yaran yanzu da komai sai sun nuna rashin kunya a ciki. Mun ƙi mu bar maka ita, sakarai kawai. Ino ta ce a bar sai ya nuna mana ya kusa haɗa kafaɗa da mu tunda ya kusa aje ɗa. Kin ga mun haihu shi ma ya haihu, ai mun zama ɗaya da shi. Fitsararre mai idanun marasa ɗa'a. Dubi yadda yake fike-fike saboda ɗiban albarka. Nusaiba da ke gefe ta zumburo baki gaba ta ce, Ni dai gaskiya Ino ku ƙyale ni a nan, in ya so wani a cikin ku ya zo ya zauna mun. Nusaiba na rufe baki Gwaggo ta ce, La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inno kin ji ɗiban albarka da yarinyar nan za ta yi mana irin na yaran zamani? Kin ci Nusaiba ta zaɓi miji a kan gidan ubanta. Ke dan ubanki ne za ki nuna rashin kunya ido biyu? Idan ban kwashe miki albarka ba ki ce ba ni ba ce. Halifa ya ce Gwaggo abin fa bai kai haka ba. Saboda Allah zuwa gidan nan yayin haihuwa ba fa dole ba ne, ku bar min matata a gida mana. Ina jin ɗumin su ita da abin da za ta haifa. Amma kun zo sai kwashe mana albarka kuke. A hakan zan bar ta ta je wanka gida kuna kwashe mata albarka? Haba, ina dalili. Wannan karan Inno ce ta kuma rabka salati ta ce, tur da wannan hali naka na rashin ɗa'a, amma dai Halifa sai na kwashe maka albarka, wato jarabar taka ido biyu har a gabanmu da rashin ɗa'a, wato mu bar maka yara in ya so ko 40 ba za ta yi ba, ka nuna rashin ɗa'a mu ji ta da wani cikin ko. Halifa Nubi ya sa ya rabka tagumi saboda tsofaffin ba ƙaramin caja masa kai suke yi ba. Cikin damuwa ya ce, Ino wai dan Allah me yasa kun fiye matsala ne, ni fa shi yasa wani lokacin ko ziyarar ku bana so saboda ba a kwashewa ta daɗi da ku. Inno da kuwa ta watsa masa ta ce ubanka Salisu shi ne mai matsala, kuma wallahi kamar a kunnensa zan kira uban naka a waya, na ji ko shi ya baka lasisin da za ka ɗebe min albarka. Tashi ya fice daga falon don ya san inda ya ci gaba da biye musu to tabbas zai hau sama da su. Nusaiba da sauri ta tashi ta bi bayan mijinta bisa tsautsayi ta harɗe ta faɗi, nan take ta fara naƙuda. Ba shiri suka fara kwala masa kira. Hankali ya tashi ya dawo suka kama ta suka saka ta a mota suka wuce asibiti. Zuwansa asibiti da awa guda Allah ya sauƙi Nusaiba lafiya, ta haifo ɗanta namiji kyakkyawa da shi. Nas ɗin da ta karɓi haihuwar ce ta fara goge jaririn. Amma wani abu da ya ɗaure mata kai, yadda jaririn ya ƙura mata idanu ba ƙyaftawa. Har hannu ta sa ta rufe masa ido amma ƙyar idanuwansa a kanta. Idan ba musu idanunta suke yi mata ba, kamar mahararta ta ga jaririn yana yi. A haka ta samu ta gama gyara shi a wajen, Aka saka masa kaya, Nusaiba ta rungume abinta suka koma bacci. Kafin wani lokaci tuni 'yan uwa sun cika asibitin, kowa zai zo hannunsa ɗauke da kular abinci yake shigowa. Gudun hayaniyar siyasa nasu ɗin suka hana su shiga ɗakin da Nusaiba take saboda kar su hana ta bacci. Bayan wani lokaci Nusaiba ce ta tashi, gaba ɗaya yunwa take ji, cikinta kamar an mata yasa. Bata san da kawo abincin da aka yi ba tana bacci, don haka ta kwala wa nas kira. Tana zuwa ta ce ta kira mata su Inno, da sauri ta fita ta sanar musu da saƙon Nusaiba. Sai Inno tare da sauran 'yan uwa ne suka shigo ɗakin, fuskar su ɗauke da farin ciki. Wasu daga ciki ne suka ɗauki jaririn. Nusaiba shagwaba ta ce, "Inno, yunwa nake ji ba, kwada min ruwan shayi." Inno ita da Gwaggo da ƙarfinsu suka nufi wajen kular, amma tun kafin su buɗe suka ci karo da tsotsatsen kashi da wanda aka taune akan murfin kular. Suna buɗe katuwar kular abinci ya ce, "Ɗauki ni da kuka ajiye ni." Ledar katon biredi na can ƙarƙashin gado suka hango ta, da alama an cinye biredin. Iskar fanka ce ta tura shi can ƙasan gadon. Mamaki ne ya kama sa, ma babu wanda ya maganta a ciki. Inno ce ta ɗauko flask ɗin shayi, shi ma ta ji shi shafal, ba komai a ciki. Asala ta fara magana, "Yau na ga rashin ɗa ido biyu, ni za a gwada ɗiban albarka? Waye ya cinye abincin da shayin wajen nan?" Gwaggo ta ce, "Gane min hanya, yarinya ta haihu madadin ta ci ta koshi, gashi wasu ƙarshe sun cinye." Da mamaki mahaifiyar Nusaiba ta ce, "Ino, duka abincin kulolin aka cinye? To Nusaiba, ko kin ci abinci ɗazu?" Nusaiba ta girgiza kai. Ino ta ce, "Banda rashin ɗa'a Nusaiba, duk cin ta ai ba za ta iya cinye kula uku ta abinci ba. Maza kira min masu fararen kayan can gaba ɗaya, sai na kwashe musu albarka, banda su babu mai aikata wannan rashin ɗa'ar. Yara sai rashin ɗa'a da ɗiban albarka kamar 'ya'yan mayunwata." Mami mahaifiyar Nusaiba ta nufi mazaunin nas ɗin ta kira ta, suka taho tare, don su a tunaninsu wani abu ne ya samu Nusaiba. Suna zuwa Ino ta kalle su ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Ina kuka kai abincin wajen nan saboda ɗiban albarka? Yarinyar nan ko loma ɗaya ba ta yi ba. Idan shawa ya baku ba sai ku tambaya a baku ba, amma za ku nuna mana halin rashin ɗa'a, wato sai kun ci na Allah ya isa ko?" Kallon juna suka fara yi kamar haɗin baki suka ce, "Wani irin abinci ana zaune kalau kamar wasu mayunwata?" Gwaggo kulolin ta janyo tana cewa, "Ga su na ga ɗazu ke kika taya ni shigo da wata." Dan zaro ido suka yi suka ce, "Duka abincin kular aka cinye?" Inno ta ce, "Ki ji min shakiyan yara marasa ɗa'a. Tambayar mu ma kuke yi? Wallahi ko ku fito da shi ko na ɗibe muku albarka ku bi duniya." Ɗaya nasin ce ta ɗan fara ɗaukan zafi ta ce, "Iya, wai me kuka ɗauke mu ne? Saboda muna ma'aikatan jinya duk wata ƙura aka ɗebo sai a watsa mana?" Inno Asale ta katse ta, "Amma ki dai wannan yarinyar an yi mara ɗa'a. Wallahi idan baki rufe min baki ba, zan kwashe miki albarka ki ɓalɓalce." Ganin abin na neman zama faɗa, mami ta sasanta tare da yin waya gida, aka ƙara kawo musu wani abincin. A yammacin ranar aka sallami Nusaiba ita da jaririnta. Tun a asibiti ake takaddama akan zaman Nusaiba a gidan. Ita mami ma shiru ta yi saboda yadda su Gwaggo suke jayin ja da Halifa, amma fir ya ƙi yadda. Asale Gwaggo ta ce, "Rakiya, wai dole ne sai mun bi ta yaron nan ne? Shi da ita duk jikokinmu ne. Za mu zauna ba za mu zauna mu bi ta tasu ba. Ni idan ya bari, idan ma bai bari ba, zan ɗauke ta na wuce wajena da ita." Ino shegege ta ce, "Hansai, au, ke za ki tafi da Nusaiba? Wallahi ba zan yarda da wannan ɗiba albarka ba. Ni ce na haifi uban Halifa, ni nake da iko da wannan maganar." Gwaggo ta ce, "Rakiya, wallahi baki sake ni na haifi uban Nusaiba, don haka ni na fi dacewa da tafiya da ita." Inno ta ce, "A haye Allah na dawo in ji kishiyar mai yaji, wallahi baki isa ki zo min da wannan rashin ɗa'ar ba, ni nan guri na zan wuce da ita." Halifa ne ya shigo ya ji yadda suka fara hawa sama a tsakaninsu duk da sun kasance 'yan uwa kuma aminan juna. Halifa ya fahimci sarai inda maganarsu ta dosa ya ce, "Ni fa gaskiya babu wanda zai ɗaukar min mata. Wai magana ɗaya a yi ta yin tare a asibiti, ina dalili? Idan fa kuka takura zan ɗauki matata na kai ta wani gidan nawa, in ya so na samu wacce za ta dinga kular min da ita." Inno ta ce, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Oni ɗiyar mutum huɗu, huɗu ba ko ɗaya. Na ga abin da ya tsire wa kakata Laure ido. Yanzu ɗiba albarkar da zaka min kenan Halifa. Wani Ni za ka shata layi? Kai anya ma wannan ba a sauya wa Salisu kai a asibiti ba kuwa? Mami ta ce, Ino don Allah ku yi haƙuri ku bar masa matarsa tunda har ya ce baya son ta je gida wanka. Shawara ɗaya zan bayar, gaba ɗaya ku je ki zauna mata, ai ina ga hakan yayi. Gaba ɗaya sun aminta da shawarar Mami. Inno ta ce, Hansai dai wallahi kin ga gwara da aka yi hakan, don kin san ni yanzu bana iya aiki a bakin wuta, na dinga kula da aikin cikin gidan, kina ɗora garwar wankan mai jego da jaririnta, idan ba haka ba kar na zo na aikata rashin ɗa'a. Gwaggo ta ce eh kuma fa haka ne Rakiya, kin ga zaman mu bibbi ma zai fi.
Da wannan shawarar suka tarkata zuwa gida tare da 'yan uwa da abokan arziki. A daren ranar da suka koma da daddare kimanin ƙarfe 2 dare, Inno ce ta fito fitsari. Hanyar ta ta dawowa ta hango ƙanƙanin abu na tafiya, idan ya yi gaba sai ya dawo baya ya rangwaɗa kai gefe. A ɗan tsorace Inno ta ce, to yau wace irin ɗiba albarka nake gani da tsohon daren nan? Ta karasa magana tana haska shi da 'yar fitilarta. A zabure ta ja baya ganin jaririn Nusaiba ne tambar ko wando babu. Washe mata baki yayi ya dafa ƙiya yana wani irin layi kamar wanda ya sha mako cikin wata iriyar murya a tafe irin maganar Inno ya ce, to yau wace irin ɗiban albarka nake gani da tsohon daren nan. Tana faɗa yana wani irin tsalle kamar zai faɗo kan Inno. Wurgar da butar ta yi saboda tsoro ta fara gudu, tsalle ya cafe zanin Inno har ya taɗe ta ta faɗi, da rarrafe ta dinga rarrafawa tana kwala ihu. Lokacin da ta ƙarasa ɗakin su tuni ta daɗe da wurgar da zanin daga ita sai ɗan fatarinta. Ino kan katifar da Gwaggo take kai ta faɗa jikinta na bari tana ƙoƙarin fuskar bargo saboda ceton ranta. Gwaggo wani uban salati ta rusa wanda ya sa Nusaiba miƙewa zumbur ta tashi zaune. Inno banda ihu babu abin da take yi tana kabbara. Cikin magakin bacci Gwaggo ta ce, "Oni kam na shige su, yau me nake ji kwarto da tsohon daren nan, yau ni Allah na tuba banda lalacewar kwaratan zamani mai zai yi da tsohuwa." Gaba ɗaya komai ya saki kamar robar wando. Ba ta kakasa faɗa ba Ino ta rukunkumo ta sakamakon buɗe bargon da ta yi suka yi ido huɗu da jaririn da yake ta washe mata wawulan bakinsa yana ƙara dafa ƙiya. Haɗe da wata iriyar tafiya mai tafa da rangwaɗa. Gwaggo ta kuma matsuke idanunta ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rakiya tashi ki ji yau za a nuna min salawaitin iskanci ido biyu. Oni diyar Muhammadu kan rasa wacce za ka afka wa sai ni tsofai tsofai da rai. Wannan ai sai ka kashe ni da raina.
Nusaiba ce ta janyo wayarta da ke ƙasan fulo ta haska gurin su Inno. Ganin Gwaggo da Inno kaɗai a wajen Nusaiba ta ja tsaki ta ce, "Dan Allah Gwaggo da tsohon daren nan za ku dinga mana ihu ba sai a zaci da gasken kwarto ne ya shigo ba." Firgigit Gwaggo ta murje ido raɗau ta kai kallon ta kan Inno. A hasale ta fuske bargon ta ce, "Rakiya wani sabon salawaitin kika samu za ki wani fuske-fuske cikin dare?" Inno tana ƙoƙarin ƙara danna kanta cikin bargo ta ce, "Kar ki buɗe ni Hansai yana nan bi na yake, wallahi aljani ne ba mutum ba." Gwaggo ce ta ce ni kam yau na gode Allah Inno, wai ko gamo kika yi ne? Inno ta gyaɗa kai har lokacin jikinta na rawa yake ta ce, wallahi jaririn Nusaiba ba mutum ba ne aljanni shi ya biyo ni. Da mamaki Nusaiba ta kalli jaririn da ke kwance yana shakar bacci ta ce, wai Inno ko dai mafarki ta yi ne take wannan magagin bacci har da sambatu. Gwaggo ta ce, to gane min hanya da ya yar nan. Nusaiba za ta yi magana Halifa ya shigo sanye da jallabiya da waya a hannu ya ce, Nusaiba lafiya nake jin ihun Inno? Gwaggo ta ce ina fa lafiya, ga ma zaune cikin taraddadi da sallallami. Zaro ido ya ce me yake damunta? Gwaggo ta ce, wai jaririn can ta gani ya biyo ta shine ta zo ta shige bargo. Ni ban san wani irin salawaitu ba ne. A ce jariri ya taka ƙasa kwana ɗaya da haihuwa? Halifa ya ce, ruɗewa ce kawai irin ta Inno. Amma wannan ko ɗan goye ai ba zai yarda da abin da ta ce ba. Ku rarrashe ta, kun san da halinta da raki. Inno ta dago kai ta ce, Halifa wallahi wannan ɗiban albarkar ba za a yi da ni ba. Maza ka kira min ubanka Salisu a daren nan ya zo ya ɗauke ni mu tafi gida. Wannan rashin ɗa'ar har ina. Halifa ya ce haba Inno, kin san me kike faɗa kuwa ƙarfe 2 dare fa. Gaskiya ni ba zan kira daɗi yanzu ba. Haka kawai a tayar musu da hankali, ki dinga abu da lissafi mana.
Ino hawaye ne ya fara tarar mata. Ta ce, Halifa ne kake gaya haka saboda na zo gidanka ko? Yo wace uwa ce ma a cikin gidan naka, gida kama akurkin kaji. Ka san gidan Salisu ya zarce naka 100% har kake wulaƙanta ni saboda ɗiban albarka. Har abada ba za ka ƙara ganina a gidanka ba. A laifin Salisu ne da na dage zan zauna wankan jegon nan, ba sai ya min nasiha ba a matsayinsa na ɗana. Allah na tuba, tsofai tsofai da ni banda rashin imani, wani irin zaman wanka zan yi yanzu? Ai Halifa, kai ne ma babban mara imani. Na tabbata da uwarka Halima ce ta kai shekaruna ba za ka bari ta yi wannan aikin wahalar ba. Wala idan baka kira min ɗana ba sai na kwashe maka albarka a daren nan, kowa ma ya huta.